Iyaye suna cikin damuwa a dalilin wannan abu. Ran da abun ya faru, washe gari ma'aifiyar babana ta buga ta rasu akan wannan issue. Tunda ta fada ta labarin nan, muna cikin tashin hankalin wani abu ya sake afkawa. Ga kani na ba lafiya, mahaifi na ba shi lafiya ne da shi ba.
Wannan shine Muhammad Muhammad, matashin da yake zaune a cikin garin Toro, amma yana makaranta a cikin garin Bauchi. Ku biyo mu a cikin wannan shirin, za ku ji cikakken bayani. Bayani ne, labari ne mai cike da ruɗani. Wato ƙannensa aka kama guda uku wai da sunan sun yi laifi, wanda laifin da har yanzu ba a san me laifin ba. Har yanzu ba wata 2 kenan da tafiyan ƙannen, amma waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Bauchi, karamar hukumar Toro. Sunana Muhammad Muhammad Talban Majan Toro, wanda ake mun lakani da Sino. Ina son yi amfani da wannan dama domin mika godiya ta wa al'ummar da suke kirana da abokaina na ƙwarai domin su jajanta min abin da ya faru da ni, watan ƙannena abin da ya faru da su. Na yi farin ciki sosai. Ta bugu da ƙari, akwai mutanen da su kira ni don ba su san abubuwan da yake faruwa ba ko ba san me ya faru da ƙannena ba. Su dai sun samu abin a tsaye. Wasu sukan kira ni su ce mun sun ji abin da yake faruwa, me yake faruwa. Mutane irin wannan Allah ya yawa da su, ban san wani amsa dan iya ba su ba, domin ni kaina ran da abin ya faru bana gida. Wani amini na ne ƙwarai ya kira ne ya ce, "Talba, ka bincika, na ji karan bindiga ƙofar gidanku, me yake faruwa? Ka bincika." So na kira, sai na kira mahaifina ya tsaya min magana da dan fahimta, sai na gane hankalinsa a tashe yake, ba zai ma iya ban amsa ba. Sai na jin kukan mahaifiyana gefe, sai na ce tabbas akwai matsala. Na iya bakin karin da mu in bincika, domin lokaci ina makaranta kuma na tsakiyar thesis ne, shine final semester na a Bauchi State University Gadau. To wasa gaske wasa gaske, binciken da ya zo kunne na shine yara uku aka attempting din kamawa. So Allah da ikonsa ba a samu an kama su duka ba, sai aka kama mutane biyu. Ɗaya kuma soja ne, 303 artillery, ya zo hutu ne gida, yana shirye-shiryen zai koma, abun ya faru da shi. Ɗaya kuma da aka sa kama shi ma younger brother na, shi kama baya zuwa Toro, zuwansa kenan kusan na farko, ɗalibi ne a cikin garin Bauchi, yana ƙoƙarin ya samu admission a ATAP, I mean a Bauchi, a wani a Federal Poly, yana shirye-shiryen tafiya. To duba da cewa shi wannan brother na sojan wanda yake bina, wato wanda aka fi sani da Jadda, ya yi je Bauchi, ya je gida domin ya duba shi mahaifina kenan a gida don bai da lafiya. So da ya je gida, sai wannan ƙanina ɗin sai ya ce to bari ya bi shi domin su dawo da mahaifina tare domin bai da lafiya. To zuwan su, saukan su Toro, mutanen da ba san daga ina suke ba, waye su, daga ina suke oho, sun zo sun attempting sun kama su, sun tafi da su. Unfortunately, abin da ya faru ya zo kunne da na fito daga makaranta, na bar abin da nake domin in zo in yi bincike, saboda na san iyaye na ba su da ƙarfi da lafiyar da za su yi zirga-zirga domin binciko me yake faruwa. Sai na bar abin da nake a school, na bar abin da nake, na dawo domin bincika. Ina bincika sai na zo samu ɗayan ƙanina da aka masa duka, yan jijji masa sosai. Sai na ɗauke shi na ce to barin kai shi asibiti tunda na gan shi ya jigata. Ta aman jini yake yi, idan nan ya ɗan tabu. To saboda tsananin dukan da suka masa, sai abun ya ɗaure min kai, abun ya bani mamaki. Bayan na kai shi asibiti, sai na samu aka ce mun dukan ciki aka masa. Yana farfadowa kuwa sai ya ce mun, "Yaya, a lokacin da suka kama ni, suka kama wane da wane, ni kuma su sun tafi da su, ni kuma suka kawo nan, duka suka ringa mun, har na ji suna cewa idan wayancan da suka kama wancan biyun ba su yi nisa ba, a kira su zo su haɗa da ni." Na ce, "Ka za ka iya gane waye da waye suka faɗi wannan maganan?" Ya ce mun eh. Ya ce magana ya ƙare. Ban ce kuma ba. Sai na koma na ta ɗan bincike na ɗaya biyu a matsayin na ɗalibi. Ina ta ɗan bincike in ji me yake faruwa, sai da in san me makaman ta ina zan faru, don ba wanda ya ce maka komai akan issue sunna. So sai ban yi sauri ba, na zauna da mahaifina, na zauna da mahaifiyana, na kira wasu abokai na a gefe ko dan ji wani information da abin da yake faruwa a Toro, don bana Toro. Na rasa da yin, sai na tashi wasu abokaina, muka tashi da dare Muka shiga Toro, ba wanda ya sani. Muka je muka ɗan yi binciken mu dai ɗaya biyu haka muka dawo. Ina dawowa na rasa me abin yi, kwana ɗaya ba labari, kwana biyu ba labari. A statement da mahaifina yake bani shine ran da abun yake faruwa yana zaune a ƙofar gida, sai ya ga bakin fuska sun zo masa ƙofar gida, sun zagaye masa gida. Sai ya ce, "Ah, ku bayan Allah, ku suwaye, daga ina kuke?" Suka ce masa sun zo aiki ne. Ya ce, "To aiki kwa zo da irin wannan zuwan?" To shi wannan kanin nawa da aka kama su, ɗayan sojan yana cikin gida. So da yana cikin gida sai ya ji hayaniyar mahaifiyar da wasu, sai ya ce to bari ya fito ya duba waye ne. Yana fitowa sai ya gansu, ya ce, "Baba, lafiya?" Sai suka ce, sai ya ce musu ga wasu ne sun zo kaza kaza, sun zo aiki. Sai ya ce, ah, kanin na sai ya ce musu, "Ku bayan Allah, daga ina ku, su waye?" Suka ce musu sun su hukuma ne. Ya ce to ai shi ma hukuma ne. Ya ciro ID card ɗinsa na gidan sojan sai ya nuna musu. Ya mayar ajiye, ce to amma ku nuna mun ID card ɗinku. Ko da mutum da ya nuna ma ID card ɗinsa, ba sai dukan ku ba, zan bar ku ku yi aikin ku. Saboda wani abu ya dan faru kwanakin baya a cikin unguwar nan related to irin wannan abu, an cutar da mu. So da haka ba za mu bar wanda ba mu san shi ba, mu san daga ina yake ba, bai proving mana shi waye ba, hukuma ne na gaskiya ba na gaskiya ba ne, mu bar shi wani abu da bai dace ba, zai yi ba. Suka ki nuna mishi, suka attempting din kama shi da ƙarfi, shi ko yake yadda. So da yake yadda suka yi attempting kama shi da ƙarfi, ya ga cewa sun masa yawan da ba zai iya control din kansa ya kansa ba, yayi fada da wancan, ya fada da wancan, sai ya ciro wukan da ke jikinsa, tunda soja ne already. Domin ya haka domin ya kare kansa. Ana cikin haka shi wannan kanin na da baya ma zuwa Toro, wallahi baya zuwa Toro, wallahi baya zuwa Toro. Zuwansa na farko kenan ya zo, ɗalibi ne yana ƙoƙarin tafiya makaranta ne. Da baban wannan da babanmu, mahaifina kenan, uwa ɗaya uba ɗaya. Mahaifina ne shanu ne ya bar mahaifinsa, ƙanina ne. Sun zo. Da ya zo sai ya ga sun masa yawa, suna yunƙurin kama shi, shi kuma sai ya shiga faɗan, sai da ya ga an fi ƙarfin ɗan uwansa, ba a san su suwaye ba, suna ta harbe harbe, bindigan su bindigan toka ne, ɗayan Boris ne, ba normal bindiga ba ne, ko ba ka ba, ba normal bindiga ba ne. To attempting da ya shigo da shi ya zo ya riƙe sojan yake ce masa, "Yaya, ka bar wannan faɗan, ka bar shi haka, ba abin da zai yi." Garin ya tsaya yana sauraron su shine har suka yi rubdugu akan suka kama shi, suka rufe shi wannan kanina da yake hana shi, suka masa duka. Kuma a lokacin da aka zo, labari ya zo kunnen mu cewa akwai 'yan danga security na cikin Toro wanda ofisin su yana can anguwan Mangwarori, a anguwan asibiti can kasa da anguwan mai. To su suka yi directing su zuwa gidanmu. Kuma statement da kan na ya fani, me ya musu? Me ya musu? Sun masa duka, sun jijji masa. Mahaifina baya da lafiya, yana da ciwon paralysis, ya dan taba shi. Haka ya dogara ya je police station domin ya yi reporting a zo a tare su a san me yake faruwa. Ba wanda ya attempting kawo taimako. Makwatanmu suna wajen su biyu, ba wanda ya taimaka domin a tare wannan mutane a kai su hannu gaban hukuma gaba ɗayan su a bincika me yake faruwa, babu wanda yi. Ta mahaifina kafin je dawo an ɗibi yara biyu. Shi wanda aka harbe shi tun da ya faɗi bai tashi ba. Shi kuma ɗayan soja an kama shi, an ɗaure shi garam, an sa shi a mota, an ɗaka an ɗebe su, an watsa su a mota kan tafi da su. Washe gari an zo an samu wajen da aka harbe yaron jini, sun masa rauni, yana raye ne yana mace ba mu sani ba, suna raye ne suna mace ba mu sani ba har yanzu. Me suka yi? Babu. In akwai abin da suka yi a fito a prove, babu. To ba za mu yi kasa gwiwa ba, ai namu ne. Idan har ya zama toma da ƙarfin gwiwa za mu tashi domin ba mu ɗauki doka a hannunmu ba, mun tashi da musamman mun kai gun hukuma, to muna da yaƙini muna da gaskiya ne. Sa'an nan mahaifina kafin ya je police station ba wanda ya ɗauki report ɗinsa. An dawo kafin da an ɗebe su an tafi da shi, an ɗauki shi kuma wannan kan na da yake hana sojan an kai shi ofisin 'yan danga security da yake ƙasa da angon mai, angon asibiti, sun masa duka, sun jijji masa. Bayan sa har yanzu fama muke akan jinyansa. Shi me ya musu ba hujja. To da ya zo min wannan bayan na rasa me zai me rasa zai yi. Ni ne kadai babba a gaban mahaifi ne yanzu, su wannan duk ƙannena ne. Bayan na rasa me zan yi, na yi bincike na daidai gwargwadon iyawa, sai na jawo fefa da biro, sai na rubuta complaining letter akan exactly what happened to my two brothers. Sai na rubuta ma commissioner of police a Bauchi, na rubuta ma DSS, na rubuta ma human right, na je na distribute letter nan. Letter biyu ya shiga, aka bani copy domin ajiye for evidence. Duk mutumin da ya zama to ka masa abu ya tashi ya kai ga hukuma, yana neman zaman lafiya ne.
Ba wai dai ya rasa da zai yi ba. Zaman lafiya ne ko mutum ne dai zurfin da tunaninsa daidai bakin gwargwadon iyawansa. Kwana ɗaya babu wanda ya mana jaje. Police ne, hukuma ne, manya ne a cikin Toro ko makwabta ne, duba da an san abin da ya faru, babu wanda ya mana jaje. Kwana 2 babu, kwana 3 ba labari. A ɗauki statement ɗin ma'aifi na, ma'aifi ne sai police ya yi ritaya, bai taɓa bari, bai taɓa wani mummunan abun da za ta ce ta fito an yabi an faɗi munan abubuwansa. Mu bai bar mana dukiya ba, amma ya bar mana mutunci. Wannan mutunci ake wasu suke so su yi amfani dama wannan mutunci su zubar da wannan mutunci. Mu ba mu da wani dukiya, amma mutunci na shine dukiyar mu. To ba za a ce na kai magana ya magana kai tsaye ba, tunda abubuwa ne ba ka ce kana zargin kowa ba, kana binciken daidai bakin gururu. Akwai hukuma a ciki, tunda ka bar ma hukuma ka bar su aikin su. Abin da yasa na fito ne wannan magana, saboda akwai kai ne aka zo aka ce maka wane yayi abu kaza, wane abu kaza, abin da aka dora ka kai in ba gani ba haka da ka yi amfani da shi. To na fito in faɗa malumar Toro, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, in har ka ji magana na akwai kishin kishin gaskiya, na roƙe ka dan Allah ka cire wannan a ranka. Kanne na babu abin da suka yi. Idan akwai abin da suka yi, to tabbas za a nuna ne, za a fitar da shi ne. Hukuma ne take da daman da za ta yi hukunci da kanta, ba wani ba. Hukuma ne kaɗai take daman da hukunci a kai. Ba zai taɓa yiwuwa a ce jirgin sama ita ta kanta take tuka kanta ba, dole akwai masu tuka ta. Su waye masu tuka ta? Sun ɓoye kansu, ba mu sani ba. To ina roƙon mutanen da suke taya ni bakin ciki a kan wani abu, dan Allah kar su daga hankali. Mu ma muna bin abun a hankali ne. Dan Allah kar kowa ya ɗauki doka a hannunsa. Dan girman Allah, mu dai abin da muke roƙo a ku shine ku taya mu da addu'a Allah ya tona asirin wannan abun. Me suke shirin boya ba mu sani ba, su fito da shi, sun ki fitowa da shi. Yadda kuka cikin duhu, mu ma haka muke cikin duhu. Me suka musu ba mu sani ba. Me suka musu ba mu sani ba. Idan sun musu wani abu su fito da shi, idan suna zargin su da wani abu ne su fito su proving, wanda zai zama to hakan zai share tantaman mu ƴan uwansu al'umman da ke gari. Kuma abun mamaki, mun gode, al'umman gari sun nuna rashin amincewansu akan wannan abubuwan, domin har yanzu kowa a nan yake yana sirri, yana jira ya ga me za a yi. Dan Allah na roke ku yan uwana, ina farin ciki da haka faɗa, amma mu kwantar da hankalinmu, ku taya mu da addu'a, domin hukuma tana kan bincikenta daidai bakin gwargwado. Ba mu da hurumin da za mu ɗauki hukunci da hannunmu, ba wai dan ba za mu iya ba, sai dan ko hakan shine ya dace. A dokan ƙasar nan akwai dokar da ta ce wuni dan danga security ya ɗauki hukunci a hannunsa. Akwai dokar da ta ba da haka? Idan akwai dokan, fitar da shi za a mu sani. Dukkanmu nan mun yi iya bakin ƙoƙarinmu. Karatu in kana da ilimi haka ka sani, kin sani, kowa ya sani. Idan kai ne aka maka, aka mama ƴaƴanka haka, zaka ji daɗi? Idan ke ne aka mama ƴaƴanki haka, zaki ji daɗi? Idan ƙaninka ne ko ƙanwanka ko wani aka masa haka, ka daɗi? Ya kamata mu samu damar nan mu ci wannan albarkacin Toro. Toro jiha, Toro hukuma ne wanda ake zaman lafiya, kowa ya sani tun ba a haife mu ba. Mun sha ruwanta, mun ci abincinta, mun koyi habit, muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu zuwa da kowa lafiya, ba mu so mu cutar da kowa. Idan ka ga mun yi abu related haka, wallahi ba san mu ba ne. Na roke ku, ku taya mu da addu'a, domin mu ma kanmu yanzu har yanzu ba mu san ina ƙannen mu suke ba. To masha Allah, duba da cewa abun mamaki, abun da yake bani mamaki, mun kai ga hukuma statement da muka ɗauko, an ɗebo wasu da ku daga ciki domin a bincike su a ji ina wa'annan yaran suke, waye suka sa su. Idan ba haka ba, ta ya za a yi at the same time kuna wajen area a lokacin da aka harbi ƙanina ɗaya, aka ɗauki, aka ɗaure ɗayan sojan, aka sa su a mota. A lokacin aka ɗauki shi wannan ƙanina da aka masa dukan, sai suka yi kunne riga, aka tafi da wancan biyu. Shi kuma ɗaya aka ɗora shi aka mashi, aka kai shi ofishin danga, aka masa duka. Har yanzu abin jaza mun ƙwaƙwalwa yake. Me ya musu? Shi wannan matakin farko, a mantar da wancan tukuma, me ya musu? Babu hujja, babu hujja, babu. Middin aka gaza adalci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, a taƙaice dai hukuma ta fara bincikenta domin ta ɗebo wayannan a bincike me yake faruwa, tunda a gaban su su ma sun faɗi wani laifin magana. To haka ina a zo a tafi da shi. Mun kawo su domin a bincika. Sati ɗaya, sati 2, hukuma ba abin ta ɗauka. Hukumar Toro ba ta ce komai ba. Sati kusan 2 Ba wanda ya mama iyaye na, mahaifina police ne, babu wani police da ya ce bari ya zo ya bincika, na ji abu kaza, abu kaza, bari mu bincika me yake faruwa. A matsayin su na hukuma, aikin su ne. Kowa ya san wannan, domin al'umma suke aikin nan, domin al'umma suke aikin nan. Gaskiya guda ɗaya daga kinta sai bata. Idan har ya zama to cewa ka san gaskiya da ka rufe dan kana tsoro, to ka ta zama, kar ka faɗi gaskiya a rayuwanka, ka zauna, ka zauna. Idan har ya zama to ka san gaskiya ka danne, ka sani rayuwa kowa yana jarabawa, ba wanda ya sai guje ma jarabawansa. Na imani da haka. Abun duba shine bugu da karewa an kama su domin a bincike su me yake faruwa, na kai ku an zo an yi belin su. Me dalilin belin? Ni ma ban sani ba. Ni ma har yanzu tambayan kai nake, me dalilin belin? Shin hakan da aka yi, hakan da suka yi, su suka duki kan nan daidai suka yi, shi yasa aka belin su? Ban sani ba. Ni ma na tambayan kai ne, me yasa aka belin su? Ban sani ba, ban sani ba. Har yanzu abin da yake daurin kai ban sani ba. An ce za a mana adalci, har sai yaushe? An faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba, har sai yaushe da mana adalci? Ni fa an cilla family na cikin damuwa da ba na iya shiga gida hakan hankali na kwance, na gansu a cikin wani yanayi. Ni kuma a tsaye an kashe ni ne kirif, domin ko ina rayuwa na ne, domin iyaye na ba sa cikin kwanciyar hankali. Ƙanne na ban san a wani hali suke ciki ba. Yawa to shikenan, idan ka ji an ce maka ɗan danga security ko kuma no beli sun zo sun kama ka, to akwai abin da suke zarge ne. Tabbas ba zai yi su kama ka kawai ba, kuma ba zai yi a ce su zo kan tsaye ba tare da sa su aka yi ba, sa su aka yi. To shikenan, me abun zargi a ciki? Menene abun zargi? To shikenan, mu ma muna tambayan haka, muna bincike. Abin da ya zo kunnen mu da muka yi bincike shine an ce musu kanina shi sojan ya siya wa mahaifina gidaje a Bauchi da motoci har a garin Darazo. Waye ya faɗa haka? A matsayin su na hukuma masu bincike, kamata su kawo wancan su je su nuna gidajen, su nuna motocin, su nuna a ina ne. Dan Allah, dan girman Allah, a nemo su su je su nuna wani abubuwan. Tunda da shi aka yi amfani da shi aka kama kanina. An ce ya siya wannan gida, ina yake? Wasu sun sake cewa an kore shi a wajen aiki, soja ne shi. Waye ya faɗa? Ina takardan kora aiki? A ɗauko shi ya zo nuna wannan takardan da an kore shi aiki. Kanina hutu ya zo bai koma ba, kuma ya zo ya ta jinya. Duk wanda yake makwabcinmu ya san cewa yana cikin tashin hankali na rashin lafiya. Mu muke jinyarsa. To yana shirye-shiryen koma, na rantse da Allah yana shirye-shiryen koma kenan, abu watan zai ko yake shirin koma, abun ya faru da shi. Fi sabilillahi, me kuskuren mu? Menene kuskuren mu? A cikin wayannan yara akwai wanda ya fi ƙarfin hukuma ne? Babu. Mahaifina abin da ya sake faɗa ya ce in faɗa, shi ma dai suke da faɗa. Shi ya yarda idan har yau aka zo aka proving masa ga abin da yaran nan suka yi kuma sun cancanci hukunci, wannan hukunci ya yarda shi hukuma ne, shi ma tsohon ma'aikacin hukuma ne, a hukunta su daidai da abin da suka yi. Amma sigogin da aka biyo bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba. Da mulki da sarauta da kuɗi ba Allah ya ba mu shi don mu ji kanmu ba ne ko kuma mu walakanta al'umma da suke ƙarƙashin mu kwata-kwata. Dan girman Allah, dan girman Allah, wanda ya je yana da halin da zai taimaka mana kora da addu'a ne, dan girman Allah ya taimaka, domin iyaye na sa cikin damuwa, iyaye na sa cikin damuwa. A dalilin wannan abu, ran da abun ya faru washe gari ma'aifiyar babana ta buga ta rasu akan wannan issue. Tunda ta fada ta labarin nan, muna cikin tashin hankalin wani abu ya sake afkawa. Ga kani na ba lafiya, mahaifi na ba shi lafiya ne da shi ba. Ya yi aiki a cikin hidimar police ne, ya yi ritaya, bai taba samun matsala da kowa ba. Idan kuma akwai wanda ya ce ya samu matsala shi, dan girman Allah ya zo ya faɗa. Idan har ka tabbata kanne na sun yi wani abu kana zargin su, dan girman Allah ka proving. Idan ka iman da magana da nake faɗa, ka ji akwai kishin kishin gaskiya, na roƙe ka posting wannan abun jama'an Toro su gani, don bana so a dinga zargin kannena. Kannena suna mace ne ko suna raye, ina so a fito mun da su. Iyayena suna so a fito da su, yan uwana suna so a fito da su. Dan girman Allah, mu a Allah muke ci, ba ma son damuwa da kowa kes, mu a fito mana da su. Ba kowa ba ne mutumin banza, ba kowa ba ne mutumin kirki. Abinda baka so a yi maka, kar kai ma wani. Uwa bai fi uwa ba, uba bai fi uba ba, ƴaƴa ba su fi ƴaƴa ba, ƙanne ba su fi ƙanne ba, yayu ba su fi ƙanne ba su fi yayu ba. Dan girman Allah mu bar wasan kwaikwayon nan. Ku share ma mutanen da suke tantama akan wannan abun. Dan Allah ku fito ku faɗa mutane gaskiya, me yake faruwa, me abun boyewa. Ba matsala ba ne. Mu ɗin nan middin aka ce ana samun kyakkyawan adalci, ana samun kyakkyawan zaman lafiya a waje. Rashin adalci shi ke wanzamar da wasu abubuwan da ya zamanto manya ba sa faɗa aji, ba a ganin mutuncinsu.
Dan girman Allah muna roƙonku yan uwa na, kar ku zargi kannena, domin kannena ba su yi komai ba. Na rantse, na rantse, na rantse da Allah, idan har ina da ƙarfin gwiwa da zan fito yi magana, dole na yi bincike ni ma kansu fiye da kowa zai yi. Jini na ne, kannena ne, ban sai shi yake bi na, shi yake bi na. Akwai lauje ne cikin naɗi, su fita su faɗa, ba wanda zai iya faɗa maka. Idan kannena su fito su faɗa mana, sun cille iyayena matsala, sun cille kowa matsala. Ni ma a cikin damuwan nake, na rame, na shiga damuwa. Ba babban damuwa ne yanzu ake a ciki, mutuncin mahaifina ya zuba, yaran ba mu san wani hali suke ciki ba, mu kan har yanzu ba mu san suke ba. Yau wata biyu, wata biyu. Dan Allah mu bar wannan abun, dan girman Allah mu bar wannan abun. Mu al'umman Toro, na yi amfani da haka, dan girman Allah na yi amfani da daman domin kanne na faɗa muku ba su yi ko ba. Ku taya mu da addu'a, ku taya mu da addu'a, ku taya mu da addu'a. Ban san wani halin kanne suke ciki ba. Kani na ɗayan kuma na kwance a gida, sun bar mu da shi mu ma. Shin ashe rashin yancin mu har ya kai a zuwa fara mana haka a gida? Idan har ya zamanto baka taimake ni baka sani, jaraba na kan kowa. Idan ka yanke hukunci a nan daidai bakin son zuciyanka, wallahi tallahi Ubangiji ba zai barka ba, Ubangiji ba zai barka ba. Na kuma gode, mun gode, mun gode, mun gode makwabtanmu. Na gode ma aminan babana wanda suke kirarin kansu aminan babana, na gode musu, na gode ma makwabtanmu, na yi matuƙar godiya. Ubangiji ranar gobe zai tsayar da mu a gabansa, ranar da ba wanda isa ya ɓoye gaskiya ne ko ƙarya. Amma na roƙon ku dan Allah ku sani ƙannena ba su yi ko ba, dan Allah ku faɗa ma wani ma, in kun gani ku sake faɗa masa, domin ba na so ya zamanto ko da ba sa raye ya zamanto ana bin su da wasu munanan abubuwa. Idan kuma akwai, dan Allah a fitar. In aka fitar, aka furubin, aka tabbatar, to na yadda, na yadda. Iyayena ma sun ce da su yadda aka haka. Dan Allah kar kowa ya ji ba daɗi, kar kowa ɗauki hukunci ne shi, domin hukuma suna bincike har yanzu daidai bakin gurgudunsu. Kuma muna godiya ma hukuma, muna musu godiya. Hukumar da suka ɗauke mu da daraja, hukumar da suka saurare mu, hukumar da suka yi iya bakin gwargwadonsu domin su ga sun tsaya akan kafafun sun kwatanta gaskiya. Dan girman Allah matasa yan wani Toro, ku taya da baza wannan abu, kun faɗa ma wanda ma bai sani ba cewa kanne na ba su yi komai ba. Idan sun yi approving, na yadda. In sun proving da gaske suke yi da abubuwan da suke faɗa, duk su proving. Idan sun proving, mun yadda. Ina ma kowa fatan alheri.
Ga ki nan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai, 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 Zahra.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.